To fa, a yadda duniya ta ɗau ɗumi lokacin da aka ce ƙasar Iran ta kai hari asibiti, ya kamata a ce wannan duniyar ta sake ɗaukar ɗumi a lokacin da aka bayyana cewar ƙasar Isra'ila ta kai hari kan gidan yari na Evin da ke Tehran, wanda aka yi asarar rayuka aƙalla na mutum 71, ciki kuwa har da masu kula da gidan yarin da kuma wasu fursunoni na cikin gidan yarin. An yi asarar mutanen da suke kai ziyarce-ziyarce gurin 'yan uwansu a wannan lokacin da ita Isra'ilan ta hari wannan gidan yarin. Hukumomin Iran sun fitar da girman barnar da ƙasar Isra'ilan ta yi wa wannan gidan kurkuku, amma fa duniya shiru kake ji. To ya kuke gani da a ce Isra'ila aka ragargaje, ya za ku ji yadda duniya za ta ɗauka? Shin wannan faɗan da a ce Isra'ila ce ta yi nasara, shin kana tunanin za a daina faɗan ko kuwa?
Wato magana ta gaskiya, a kwanakin nan muna ganin irin ƙoƙarin da sojojinmu suke yi. In na ce sojojinmu, ina nufin sojojinmu na West Africa, Afirka ta Yamma gabaki ɗaya. Wato a jiya sojojin ƙasar Mali sun yi matuƙar ƙoƙari wajen kawar da wani gungun 'yan ta'adda, inda waɗannan 'yan ta'addan suka kai hari a wurare bakwai inda sojoji suke a rana ɗaya, lokaci ɗaya. Inda sojoji kuma Allah ya ba su nasara, suka samu nasarar halaka da dama daga cikin 'yan ta'addan nan, suka kwato kuma waɗannan makaman da kuke gani. Inda idan ka dawo Najeriya, a jiya ɗin sojojin Najeriya sun samu damar halaka wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya addabi yankin Zamfara, wanda ake kira da Bakolo ko wane ne, shi ma sun samu kawar da shi. Haka zalika shekaran jiya idan ka je ɓangaren jihar Borno, wato local government ɗin ina Gamboru Ngala, nan ma sojojin Najeriya sun samu nasarar halaka da dama daga cikin 'yan Boko Haram, wanda kamar yadda kuke ganin hotonsa a sama. Gaskiya wannan jinjina ce ga jami'an tsaronmu, ko muna fatan Allah ya ba su nasara. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen waɗannan tashe-tashen hankulan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya.
Ba za ka kira Naziru Sarkin Waƙa ƙaramin yaro ba, amma ko shakka babu daga cikin ɗabi'unsa da halayyarsa suna nuna tsagwaron yarinta ne da zunzurutun ƙuruciya zalla. Ina mamaki yadda Allah zai maka ni'ima, ya zaɓo ka a cikin mutane, ya maka wadata da arziki. Wannan babbar falala ce wadda ba kowa Allah ke ba, amma ka rasa hanyar da zaka bi ka gode wa Allah Subhanahu wata'ala bisa wannan ni'imar da ya maka, sai ta hanyar yin fariya, nuna gadara da nuna isa da ɗagawa da girman kai da jin izza da nuna kafi wasu. Wannan kuskure ne babba kake aikata wa kanka, Naziru Sarkin Waƙa. Ina yin wannan maganan ne bisa dalilai da yawa. Daga cikin dalilan akwai wannan maganar da Naziru Sarkin Waƙa yake.
Tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, don ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda uku da canji. Ko ba ta canji ba, za ta sai waccan uku. Muhammad.
Wato abin da zan iya faɗa dangane da wannan bidiyon na fariya cewa motar da ka siya ɗin nan G-Wagon 550 ta fita Dauda Kahutu ko za ta siya tasa wajen so uku har da canji ma. Na farko, ka ce a tambayi sarkin motar ƙasar Hausa, ba ma buƙatar sai mun je mun tambaye shi, duk da cewa ban san mota ba, amma ina iya kafa hujja da wannan bidiyon na shi sarkin mota. Wani lokaci wannan screenshot ne na ɗan ɗauko muku ga abin da shi sarkin mota ya kafe nan. Na farko ya kafe ita wannan G-Wagon ɗin irin wadda shi Naziru Sarkin Waƙa yake ikirarin cewa za ta sai ta Dauda Kahutu Rarara so uku. Gashi nan ya kafe ta, shine kuke ganin sa, sannan kuma ya kafe kuɗinta naira miliyan 75. Ga kuma lambar wayar sanan a jikin wannan postin ɗin. Wanda yake da buƙatar sanin kuɗin motar Naziru Sarkin Waƙa ya take tabbatarwa daga kunnen sarkin mota, zai iya ɗaukar wannan lambar ya kira shi. Abu na biyu, ga da sam sarkin mota ɗin nan ya kafe irin motar da Dauda Kahutu Rarara yake hawa, wadda Naziru yake ikirarin cewa tasa ɗin nan za ta sai ta Dauda Kahutu Rarara kamar so uku da canji. Gashi nan ya kafe ta da kuma kuɗinta. Shi ma za ku iya ɗauka ku kira sarkin mota domin ya gaya muku gaskiyar farashinta. Naira miliyan 3 ya ɗaura. To ta wace ce za ta sai ta wani so uku saboda Allah, jama'a? Sannan abin da Naziru Sarkin Waƙa ya gaza fahimta, Dauda Kahutu Rarara bai sai mota dan ya nuna maka kai Naziru cewa ya sai mota ba, bai sai mota dan ya wani fariya ba. Hasali ma lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya sai motar nan.